Mai wannan tambaya ya ce addu'a ta halatta bayan zama na farko bayan sujuda. Wato yana tambaya akan zaman tahiya na farko. Zaman tahiya na farko sunna ne a yi addu'a. Zaman tahiya na ƙarshe sunna ne a yi addu'a, kowannensu. Kar ka ɗauka sai a zaman tahiya na ƙarshe ake yin addu'a, kuskure ne. Hadisi ya tabbata daga annabi, in ka duba silsilatu sahiha hadisi na 878. Sunna ne bayan zaman tahiya na farko ka yi addu'a, haka nan bayan tahiya na ƙarshe. Shi kuma mai wannan tambaya ya ce nafila raka'a 12 ake da rana ko da daddare, saboda a karatu mun ce, ya ce zan iya walaha raka'a 12 sannan in ƙara da rawatib. Babu shakka daidai ne mutum in yayi walaha raka'a 12 ya ƙara da rawatib, kamar yadda yake littafin Bughyatul Mutatawwi wanda aka rubuta musamman saboda bayanin sallar nafil. Wato mafi haddi mafi yawa na raka'o'in walha shine 12, amma ba dole ba ne, kana iya gazawa kai biyu ko huɗu kamar yadda muka yi bayani. Shi kuma wannan ya ce na sha ji sau da dama musulmi su yi yabo har ma su ce an yi rashi akan mutuwar wani kuma ba musulmi ba ne, kafiri ne. Shin wannan mai hukuncin yin haka? Wato begen mutuwar kafiri yana iya zama laifi, sannan murnan mutuwan kafiri yana iya zama abu mai kyau idan wannan kafiri mai cutar da mutane. Wato idan akwai kafirin da yake cutar da musulmai, idan ya mutu kai farin ciki, ba mamaki ma ka samu lada. Ka duba Qawaidul Ahkam, littafin Ibn Salah, a mujallar nabi shafin 397, saboda kana murna Allah ya raba bayansa da mai cutar da su. Da wannan tambaya ce shin ko mata za su iya yin walaha a ɗakunansu, saboda an ce a masallaci ya fi falala? To ya ga a Najeriya mata ba sa zuwa masallaci, ba duka Najeriya ba ne. Wasu wuraren matan na zuwa, kuma shari'a ba ta hana mace ta je masallaci ba. Illa dai kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah a ɗakinta ya fi lada ko da a masallacin Annabi ne. Sallah mace ta yi sallah a ɗakin ta ladanta ya fi a ce ta yi sallah a masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka na farilla ma kenan bare na fila. Ka zo Fatawal Mar'atil Muslima mujallal na farko shafin 333. Amma dan ta ce za ta zo masallaci, manzon Allah ya ce kar mijin ya hana ta, matuƙar dai za ta kiyaye dokokin fita. Wannan ya ce yaya ingancin cewar wasu mutane suna faɗa ayyamun lahi, wai wato sukan shiga wasu kwanaki masu tsawo kamar shekaru a cikin ɗan lokaci? Wai yana son amar bayani. To yana ganin su waɗannan mutanen masu shiga ayyamun lahi su ya kamata ya tambaya ko? Abinda annabi ya faɗa, albayyinatu liman da'a wal yaminu ala man ankara. Wannan kuma ya ce suwaye yake kamata su yi wa mamaci wanka? Dangin mamaci ya kamata su wanke gawansa. Bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali ya wanke gawansa da shi da Al-Fadl bin Al-Abbas suna taimaka mara. In ka duba at-Talkhis al-Habir na Ibn Hajar al-Asqalani mujallal nabi shafin 216 ya inganta wannan labari. Don haka dangin mamaci na kusa da shi su ya kamata su wanke gawa. Sannan kuma ya ce yaya ake sa wa mamaci likafani, don na ji an ce akwai ana yi masa riga da wando. To mafi dacewa shine dai kowa ya rasu a lulluɓe shi a mayafi guda uku kawai. A cire rawani, a cire riga, a cire ɗankwali, a cire gajeren wando ko dogon wando. Wannan shi ne aka yi wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma shi ne ya dacewa mace ko namiji a shimfiɗa mayafai guda uku, wannan akan wannan, wannan akan wannan. A ɗora gawan a kai, sai a ɗauko gefen dama a rufe shi, a cusa ta gefen hagun, a ɗaga shi sai an cusa, sannan a ɗauko gefen hagu a dawo da shi ta dama, a ɗaga shi sai an cusa, sannan a ɗauko gefen dama, haka har a gama wannan lifafa guda uku ɗin.
Idan an gama sai a kulle sama a kulle ƙasa, haka aka yi wa manzon Allah. Ka duba Sharhul Mumti mujallal na 5 shafin 224 da Fatawa bin Baz mujallal na 13 shafin 127. Wannan yafi dacewa. Wannan kuma ya ce ni ne na manta ban yi ba'adi ba a cikin sallah, kuma wata ba'adin ma ta ƙara samun shi kuma a wata sallah. To ba'adi biyun nan ya za a yi su? Wato idan mutum ya tuna cewar ya yi rafkannuwa a sallah kuma lokacin sallan ya wuce, to sallarsa ta inganta, ba abin da zai yi. Kamar misali da la'asar ya yi rafkannuwa bai yi ba'adi ba, bai tashi tunawa ba sai yanzu. Kaga lokacin la'asar ya wuce, saboda haka sallah ta ce ba abin da za ka yi. Ba a rama sahau. Amma tun da yanzu ya tuna ba'adin magariba kuma lokacin da bai fita ba, sai ya koma ya zauna ya yi ba'adin ta. Ka duba Sharhul Mumti, mujallar na 2 shafi na 39. Me wannan kuma ya ce mutumin da ya sami mummunar shaida daga jama'an ƙwarai, kuma Allah ya sanya shi ya cikawa da kalmar shahada, yaya hukuncin wannan? Wato yana la'akari ne da darasi da ya gabata akan cewa Allah yana aiki da shaidar musulmai idan mutum ya rasu. Shi ne ya ce to idan mutum jama'a suna kushe ma aikinsa amma da ya zo mutuwa ya kalmar shahada, yaya makomashi? Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa kenan a wa'azinsa na farko tun yana Makka, dan mutane sun zo za su musulunta ya gaya musu. Kamar misali in ka duba Sahihul Bukhari hadisin 3676, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya aikata laifi ya tuba kafin ya mutu, wannan Allah zai gafarta mai. Wanda ya aikata laifi ya mutu bai tuba ba, fa amruhu ila Allah, in sha'a afa anhu wa in sha'a azabahu. In Allah ya ga dama ya yafe mar, in ya ga dama ya mar azaba. Duk wanda ya mutu bai tuba ba, baka da hukunta, baka da ikon ka ce ga makomansa, saboda Allah yana iya gafarta masa kuma Allah yana iya mar azaba. Wannan al'amari ne da yake wajen shi. Wannan kuma ya ce zan iya kiran ɗana da suna Sajidu, mai sujuda kenan ko? Banda sunan da na bashi Zubairu. Akwai littafin da ake kira Mu'jamu Manahil Lafziyya, littafin Bakar Abu Zaidin, ya rubuta ne akan kalmomi da mutane suke faɗa marasa kyau. Ya tsara kalmomin ya yi littafi musamman akai. Allah ya masa rahama. Shafin 565 yana cewa duk wata kalman da take Alƙur'ani babu kyau a maishe ta a matsayin suna, bai dace ba. Shi yasa ba za ka taɓa ganin wani daga cikin sahabbai mai suna Sajidu, Faraki'u, Qa'imun, ko a ce sunan shi Basmala ko Fatiha. Ba ka taɓa gani daga cikin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'in tabi'ai. In dai aka ce kalma ce a cikin Alƙur'ani, babu kyau a ɗauko ta a sa ta a matsayin suna. Bai dace ba, ko a ce sunan ɗana Alhamdu. Nan duk bai kamata ba, Allah ya sa mu gani. Wannan kuma ya ce yanzu ba zai yiwu kenan mutum ya gane ɗan aljanna ba, ko da ya kasance mai aikin ƙwarai ne? Ina son kamin bayani. To babu shakka ba za a gane ba. Yana cikin Mawsu'atu Fatawa Mu'asira, mujallal na farko, shafin 290. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.